Bismillahirrahmanirrahim. Kiswa kashi na biyu. Cikin gidan na Alhaji Aliyu, kowa ka gani yana sauri ne da kimtsawa domin tafiya aiki. Kiswa, wadda idan ta sallah asuba ba ta iya komawa, ce ta kama ma Baraka mai girkin gidan, duk da kuwa yadda ba ta son Kiswa ɗin na zuwa taya ta aiki. Amma nacin Kiswa ya saka ta barta, dan babu yadda za ta yi da ita tun kafin ta kai haka. Zazzanau suke baki ɗaya kan teburin cin abinci suna jiran Kiswa, wadda bata kai ga ƙarasowa ba. Rules na gidan ne bai barka ka ci abinci ba ba tare da kowa ya halarci gurin ba. Idan kana sauri ne turana, sai dai ka ci abincinka daban. Wani irin tsaki Barista Juwairiya ta ja tana mai kallon mijinta ta ce, "Wai kai Alhaji, menene damuwarka? Da sai an jira kowa za a karya ne? Wannan yarinyar sanin haka ya saka take miƙe ƙafafu a ɗaki. Sai lokacin da ta ga dama za ta fito. Gaskiya abinci zan ci don ina da abin yi a kwat, haba mana." Cup ɗin da ke gabanta ta ɗaga don haɗa tea. Alhaji Aliyu bai hana ta ba har ta fara haɗa tea ɗinta, sanin koda ya ce ta yi haƙuri bayi ɗin za ta yi ba. Sabida maganar mahaifiyar tasu bata gamshe sa ba ne ya ce, "Amma Moda, jiya Sagir ya fi kowa fitowa latti and we waited, babu wanda ya yi complain. After all, babu mai latti, tunda bai fi mu ɗauki minti 30 ba wajen karyawa, kowa ya kama gabansa. It's 6:30 a.m., saboda Allah." Cike da masifa ta kalli Samir ta ce, "Zane ni mana Samir, sai na san kana shigar ma uwarka Juwairiya faɗa. Ba na son iskanci fa, zan ɓata maka fiye da baka zato." Kafin wani ya magana Kiswa ta fito cikin saurinta na zuwa aiki tana mai faɗin, "Ku yi haƙuri na saka ku jira, I'm sorry, da kun fara without me ai." Tsaki Moda ce ta ce, "Su da za su iya jiran ki, ai gashi nan suna jiran ki tunda ba su da abin yi. Ina ga Zubai da ta saka ku." Da ƙarfi Alhaji Ali ya daki tebul ɗin wanda da ba shi da girma da ya yi ɓari. Cikin yanayi na karsashi ya ce, "Sau nawa zan faɗa miki ki cire Zubaida daga fitinar ki, barista? Ya ishe ni fa, bana son kina saka kanwata a al'amuranki na rashin kirki. Na faɗa miki ba yau ba ba jiya ba." Kallonsa ta yi na raina da ido ganin yadda yake mata tsawa gaban yaranta, which is not like him. Aje spoon ɗin ta ce, "It's okay, ka ci gaba da min tsawa gaban yara, amma hakan ba shine zai ɓoye gaskiyar cewa ƙanwarka Zubaida is a disappointment ba. Sannan haka ba zai taɓa canzawa ba, so kama daina pretending caring brother, 'cause ka sani na sani it's a pretense. Quit it already. Excuse me." Tashi ji tana gama maganar ta ta ɗauki jakarta ba tare da ta tsaya kula Sagir da ke faman kiran sunanta ba ta fice. A hankali Kiswa ta ja kujerar kusa da Fari ta zauna tana mai faɗin, "I'm sorry about that, ba ni na yi causing matsala ba. Na cire kayan da zan saka ne tun jiya, so da na saka yau da safe ya ki shiga na. Since dama na daɗe ban saka ba, so dole na sake neman wasu. And I had to look responsible because yau muna da baƙi masu muhimmanci. And ni ce host ɗinsu." Sannan dare da suka saka ne a tare ya katse ta, don tunda ta fara magana ɗin suke kallon ta. "Well, I didn't think I sound funny," ta faɗa tana mai kallon su. Sagir da ke gefenta ne ya ce, "Aikin jarida ne kawai ya dace da ke, me ya kai ki karatun public relation?" Da murmushi ta ce, "Dalilin da ya saka Abba karantar kasuwanci, sannan ya saka Fari karantar kasuwanci, abin da ya saka Moda karantar law, abin da ya saka ya Samir shiga immigration, da abin da ya kai ka ya Sagir karantar accountancy with passion. Case closed." Alhaji Aliyu, wanda suke kira da Abba, ya karasa yana mai jin Kiswa har ransa. She is smart beyond expectation. Ya so ta yi aiki ƙarƙashin kamfaninsa amma ta ki, wanda take ganin kamar alfarma ce, inda shi kuma ya rabu da ita don baya son takura ta. Amma koyaushe idan ta shirya dawowa akwai gurbinta. Haka suka fara cin abinci har suka gama, babu wanda ya maganan Moda, domin abu ne wanda aka saba, duk da kuwa tsawar Abba gare ta shine abu na farko a gurinsu. Amma ina za su shiga gurin da ba nasu ba? Duk da kuwa rayuwar gidan free rayuwa ce ta 'yan boko, amma kowane yaro ya san limits ɗinsa da iyayensa. Kowannensu ya shige arniyar motarsa a yayin da Kiswa ta shiga cikin 306 ɗinta wadda take alfahari da ita ba tare da tana jin wai ita ɗin ba ta kai ba. A parking space wanda aka tanada domin ma'aikata ta faka motarta a katafaren building na ma'aikatar ta Easel Foundation. Kamfani ne wanda ke harƙalla da abubuwa daban-daban wanda ya danganci kayan zaƙi kamar su sweet, chocolate, ruwa, drinks, foodstuffs da sauransu, hada su sutura, wanda yake ƙarƙashin jagorancin foundation na kuma chairperson na group ɗin, wato Alhaji Basil Madugu Dattijo, mai fitarwa da ma'aikatansu haƙƙinsu, sannan mutum mai kirki na gaske. Idan kana son shiryawa da shi, to tabbas ya zamana kana son aikinka, sannan kana cikin masu mai da hankali akan aikinsu. Wannan dalilin ya saka yake matuƙar ƙaunar Kiswa matsayin PR officer ɗinsa, domin kuwa ta san aikinta yadda ya kamata. Tunda ta shiga ma'aikatar take gaisawa da abokan aikinta cikin mutunta juna, domin kuwa ita din she's very friendly. Kadai ka ce yau kana zaune ga matsalarta. Kai tsaye ofis ɗin ciyaman ɗin ta nufa domin saida masa shigowanta.
Don koda bata je ba zai neme ta. Gaisawa ta da sakatariyar sa wadda ke faman ya matsa fuska don ba ta ƙaunar Kiswa ko kaɗan, ganin yadda ciyaman ke ji da ita kamar ya maida ta cikinsa. Don haka duk wani chance da za ta samu wurin ɓata Kiswa a ma'aikatar ba ta raina sa. Don har rumors ɗin cewa Kiswa mistress ɗinsa ce ta assasa a kamfanin. Amma me, babu wanda ya isa ya tunkari Kiswa da maganar ko ya yaɓa mata ya jawo aikinsa. Cike da mutunci da girmamawa Kiswa ta gaida Alhaji Basil, wanda yana ganin ta ya washe baki yana mai faɗin, "Yarinyar albarka, yanzu na gama maganar ki da manaja akan meeting ɗin can. Amma sanin baki latti yasa na kwantar da hankalina, dan kamfani na kansa idan yana hannunki bana da damuwa." Faɗaɗa murmushinta ta ce, "Na gode sir, an na ɗauki aiki na kamar rayuwata. Babu yadda za a yi na wasa da shi, an meeting ɗin nan mun yi hosting ɗinsa yadda ya kamata, insha Allahu babu complain." Murmushi ya ce, "I trust you, and yes, kar na manta ban faɗa miki ba, Sadiq na nan dawowa daga Australia, and ina so kafin na bashi kamfanin nan ya zama na his responsible, da haka nake son fixing masa business marriage wanda zai benefiting ɗinsa." Kaɗa kai Kiswa tana mai faɗin, "Haka dabara ce mai kyau sir," dan ta san babu abin da za ta faɗa ta goge wannan mindset ɗin nasu na masu kasuwanci da ke sa hannun jari. Sannan tabbas idan ya aura ma yarinyarsa diyar wani babban business tycoon ɗin kamar sa, ba ƙaramin advantage ba ne ba. Amma a nata tunanin bata ɗauki irin wannan auren abin da ya kamata ba. Sai ya faɗa da murmushi ya ce, "So I will be expecting meeting ɗin yau." Murmushi ita ma ta yi ta masa, kana ta yi masa sallama. Kamar yadda Alhaji Basila ya expecting gurin Kiswa, haka ya faru. Domin kuwa kafin client ɗin su tafi sai da suka yi signing contract ɗin da suke ta hange. Kiswa kenan, she's very intelligent and smart. As a PR officer ta san ways ɗinta da client, sannan she's patient and humble kamar yadda ake expecting duk wani PR officer ya kasance. Bayan komawanta office ɗinta, ta yi ma assistant ɗinta umarni da ta ce ta kawo mata documentaries ɗin da za ta fara scheduling ma Salik bisa umarnin Chairman Basil. Tana kan jin wayar ta ji wayarta ta yi ruri. Kallon screen ɗin ta yi ta ga Qurratul Ain na yawo akan screen ɗin. Rejecting ta yayin da shi kuma ya ci gaba da nacin kira tana kashewa. Ƙarshe dai har ya haƙura da kiran nata ganin ba ta da niyan ɗagawa. Assistant ɗinta ta saka akan ta kawo mata take away na lunch, 'cause aikin gabanta ba ta tunanin zai bar ta ta je ta ci abinci a wani gurin. Tana cikin aiki ta ji an buɗe ƙofar office ɗinta. Ba tare ta ɗaga kanta ba ta ce, "Yauwa Amira, thank you, kamar kin san." Bata ƙarasa ba sakamakon ƙamshin Haidar ɗinta da ya ziyarce ta, wanda yake ɗaya daga cikin abin da ke burge ta da shi, baya rabo da ƙamshi. Sannan wannan ƙamshin guda. A hankali ta ɗaga kanta don tabbatarwa da zuciyarta tunanin da ke na koshi ne. Suna haɗa ido da sauran ɗauke nata, ta sha kunu sosai. Murmushinsa mai kyau ya faɗaɗa yana mai takowa gare ta. Hannunsa ɗauke da bunch na red roses. Zagayawa ya inda take zaune ya ɗauke ciki ya zauna cikin sassanyen murya sai ya ce, "Haba love, kin san dai fushinki baya bari na na samu sukuni daidai da na minti ɗaya. Me yasa zaki kwana 3 kina fushi da ni bayan kin san ke ce rayuwata?" Wani irin kallo ta bashi cike da haushin da take ji na abin da ya faru, ta ce, "Haidar, ka rabu da ni tun muna shaida juna. 'Cause ban ga amfanin da zai saka na ci gaba da kula ka ba bayan gidanku an maka mata. So gwanda ka tashi ka tafi gurin Taslim da zaka aura nan da wata 2, ka rabu da ni." Shafa sumar kansa da ke sheƙi ya ce, "Ya Allah, so Taslim ta faɗa miki ni da ita za mu yi aure nan da man shine ke ta wannan fushin? Za ta ci ƙaniyanta kuwa." Tashi tsaye ya ciro wayar sai ya danna kiran wayan Taslim ya sa a speaker, wadda a kira ɗaya ta ɗauka tana mai faɗin, "Hello favorite brother." Katse ta yi ta hanyar faɗin, "A gidan uban wani ne za mu yi aure ni da ke nan da wata 2?" She was dumbfounded for a moment kafin realization ya hitting ɗinta na haɗuwa da ta yi da Kiswa a shopping mall. Ta yi pranking ɗinta akan ita fiancé ɗin Haidar ce, sannan auren su nan da wata 2. She was only joking, tun daga bisani ta yi introducing kanta ma Kiswa a matsayin sister ɗin Haidar. Ba ta yi tunanin ta ɗauki maganar da zafi ba. Dariya ta saka tana mai faɗin, "Yaya, I was only joking fa. After all na faɗa mata kai yayana ne and nothing more, ban san she is this possessive ba. I'm sorry." Ƙaramin tsaki ya ce, "Possessive or not, ni nata ne insha Allah har abada. Ki kiyaye ni." Yana jin dariyar ta ya kashe wayansa, 'cause Taslim yar banzan yarinya ce, idan ya biye ta hurasa kawai za ta ci gaba da yi. Kujera ya jawo ya zauna yana facing ɗinta, wadda borin kunya ya saka ta haɗe rai sosai kafin ya wata magana ta ce, "Okay, na ji, I was only mad, which is justified. Don't say a word, I'm embarrassed right now." Dariya ya saka yana mai jin santa yana ɗibar sa. Yana matuƙar son Kiswa ba kaɗan ba, sannan shi ma ya yarda da soyayya da take masa. 'Cause ba ta iya ɓoye masa, sannan ita mace ce mai kishin sa, ya sani. Tabbas yau idan aka ce ba shi ne ya auri Kiswa ba, zai shiga mawuyacin hali. Dan tabbas ba dan shi musulmi ba ne ba, ya kuma san hukuncin musulunci.
Da kashe kansa zai yi kawai idan ya rasa ta, kowa ya huta baki ɗaya. Fulawa ɗin hannunsa ya kalla ya ce, "Su ya zan yi da roses ɗin nan?" Hannunta ta saka ta ƙwace tana mai faɗin, "Roses is a symbol of love and I'm your love and life. Kaga kuwa roses ɗinka a hannuna ya kasance." Cike da ƙaunar juna ta dinga guiding ɗinsa yana taya ta paperwork, kana suka fita cin abinci tare. Shin wane ne Haidar ɗin? Aliyu Haidar Tukur Bula shine asalin sunansa. Matashin saurayi mai shekara 29, haifaffen cikin garin Abuja ne. Amma asalinsu mutanen Dutse ne da ke cikin garin Jigawa, amma a tashin Haidar Abuja ya sani gida. Da tun da yake da iyayensa biyu ba su taɓa cewa, "Yau Haidar, shirya mu je usulin garinka" ba. Yayin da shi bai ma damu ba ganin 'yan uwan nasu na can gurin suna zuwa inda suke. Haidar ɗa ne guda ɗaya wurin iyayensa Alhaji Tukur Bula da matarsa Hajiya Zainaba Bula. Don haka suka ɗauki soyayya ta duniya suka ɗora masa. Babu wani abu da Haidar ke nema a rayuwarsa ya rasa tun yarinta, in dai kuɗi ne zai ba da su. Irin girman sangantar da aka yi masa kawai ya ishe sa lalacewa a yayin girmansa, amma sai Allah ya rene sa cikin sahun mutane masu nutsuwa da sanin ya kamata. To da dama mahaifiyarsa kan ɗora sa abu mara kyau wanda zahiri ta san mara kyau ɗin ne. Amma saboda ɗabi'a ta nasara sai ta danne. Inda shi kuma idan ya hanga rashin dacewar wannan abin sai ƙoƙarin wajen ganin ya ɗora ta a hanya. Iyayensa shahararrun masu kuɗi ne, domin mahaifiyarsa babbar sananniyar 'yar kasuwa ce a garin, wadda ke da boutiques ɗin da zaka gaji da irgawa, a yayin da mahaifinsa yake babban custom. Magana ta rashi a gidan Haidar fa babu, domin kuwa Allah ya azarta iyayensa, wanda dalilin haka ya saka babu wani ɗumi, ba su damu da bin danginsu ba, inda suka ba su akan cewa su za su biyo su na su lasa. Rashin samun wani haihuwar bayan Haidar baya damun iyayensa, illa shi ɗin, dan shi da suka samu yana buƙatar ya ga ɗan uwansa a gurinsa. Su a cewar su dukiyarsa tasu ce, don haka shi suke tara. Sanin iyayen Haidar na da kuɗi bai taɓa kashe masa zuciya ba wajen neman na kansa, duk da kuwa yadda mahaifinsa ke nacin ya ji daɗin rayuwarsa kawai, domin kuɗi sun tara masa ba sai ya wahalar da kansa wajen nema ba. Amma ya fafar akan cewa su bar shi ya aiki domin career ɗin abin da yake mafarkinsa ne, kuma abu ne wanda yake da sha'awa tun yarinta, wato aikin likitanci. Ganin ga abin da yaron nasu yake so shi yasa suka buɗe bakin jaka wajen ganin sun bashi ilimi isasshe wanda ya samu ƙwarewa a harkar, inda daga bisani suka tamfatsa masa asibiti wanda ya ci sunansa Alhaidar Private Hospital. Haidar ƙwararren likita ne wanda ya taɓa fannuka daban-daban. Sabida son zaman komai daidai a asibitin nasa ya saka yake ɗaukar likitoci wanda suka san me suke. A kalma guda, asibitin Alhaidar asibiti ne wanda ba za ka ce likita ɗaya ke duba zuciya ba, sannan ya duba haƙori, ya duba kunne, ya duba ƙashi da dai sauransu. Asibiti ne da ke ɗauke da zuga na komai da ruwanka. Da kansa ya sama ma kansa ilimin addini, duba da iyayensa sun fi bada muhimmanci akan bokonsa. Kas bai taɓa zama a ajin Islamiyya ba, sai dai malami ya zo gida ya masa, wanda shi ma baya fara tasawa akan aka sallama sa akan cewa Hajiya Zainaba ta sa akan cewa shi ɗin ne dai ya samu na sallah. Sani yana buƙatar bunƙasar saninsa akan addininsa ya saka ya dage wajen sanin littattafai, domin da yadda yake son iyayensa ya yi alwashin idan ya haihu bai zai taɓa ba ma yaransa tarbiyya irin wanda ya samu ba. Mutum ne shi mai nutsuwa kamili wanda bai damu da sabgar 'yan mata ba, duk da harin da suke kawo masa, domin shi ɗin mai kyau ne da kyawun ƙira irin wanda duk wani namiji ke fata. To da dama idan aka tada ma mahaifiyarsa magana ya kamata ya aure, sai ta ce duka nawa Haidar ɗin yake, a bar ya rayuwarsa, 'cause life is too short. Duk lokacin da ya gama gwara kan 'yan mata ya samu ta aure sai ya yi. Jin wannan furcin ya sa ƙanwarta mahaifiyar Taslim ta kawo Taslim gidan da zummar tana ɗauke ma Haidar ɗin kewar rashin ɗan uwa. Amma a ƙasan zuciyarta ta kawo Taslim ne domin ta auri Haidar nan gaba. Kowa yana saƙa da warwarsa a yayin da Haidar ya gamo da tauraruwarsa ta sace masa dukkan wata nutsuwarsa da tunaninsa. A lokaci guda wata rana da ta zo asibitinsa, yana ƙoƙarin fita daga asibitin tana shiga a motarta wanda ta shiga da zuciyarsa at first sight. Bai wata wata ba ya koma asibitin ya jira ta har ta fito ya bi ta. Babu ƙasa a wuya ya fallasa mata asirin zuciyarsa. Ya ɗan sha wahala kafin ya samu haɗin kanta, kas a ranar bata kula sa ba, sai da ya ta bincike ya gano inda take aiki. Ya sarrafa addabarta wanda a hankali ta buɗe masa tata ƙofar zuciyar da ta gama katangewa. Yadda bai taɓa budurwa ba in a serious way, haka nan Kiswa, don haka suka zama ma junansu masoya, wanda a haka suke ma junansu mayyar soyayya, domin a wannan lokacin soyayya daga kansu ta fara. Duk weekend rana ne da Kiswa da Haidar suka ware domin kasancewa da juna ta hanyar zaga duk wani gurin shaƙatawa, domin ranar ne suke free baki ɗayansu.
Yau ma kamar kullum ya same ta gurin spa ɗinsu don su wuce classic restaurant ɗin da aka buɗe sabo, aka ba shi gayyata. Can ya tsaya bakin motar ta yana jiran fitowarta, inda bata wani bata masa lokaci ba ta fito gare sa. Tun daga nesa take kallon sa tana yaban kyan da ya mata a zuciya, 'cause a kowane sutura takan tsinci Haidar ɗinta cikin kyawawan maza da komai ke fitting. Sanye yake cikin royal blue button up riga mai sleeve gajere da dark pants. Sosai ya mata kyau, cikin takunta mai ɗaukar hankali ta ƙaraso gare sa. Snapping yatsunta ta yi a fuskarsa ganin yadda ya zama lost a kallonta. Murmushi lokacin da ta jingina da motar kamar yadda ya ta ce, "Na sake kama hala." Jiwa yana kallon ta ya ce, "Dan Allah ki yub da ni girlfriend husband me, 'cause kina kashe ni da yawa. I just can't stand wai na ga kin zama mallaki na. What are we waiting for?" Licking lips ɗinta na ƙasa ta yi tana mai tambayar kanta a zuciya, what is she waiting for? Ya kamata a ce da ta yarda da Haidar da zuciyarta kuma ta gamsu da shi, magana ɗaya ya kamata a ce a yanzu ana yi tsakaninsu, which is maganar aure. Shekarar su guda kenan tare da juna, amma bayan Fari babu wanda ya san labarinsa a gidansu. Ita ma Fari ɗin kamata ta yi suna waya ta ɗin kama ta yi suna waya ta dinga bin kwakwafi sai da ta gano wane ne shi. Lokacin da ta san kuwa mai Alhaidar ne, kamar ta yi hauka, tana mai ingiza Kiswa akan kar ta sake shi, kashi ɗin cat ne babba. Tana son magana Haidar ga Abba, amma tana tsoron outcome ɗin na mother, wanda ta san babu daɗi, domin duk ci gabanta idan mother za ta san shi, to za ta yi yadda za ta yi ta kore sa. Da haka ta sama ma kanta magana akan Haidar sai ta shirya. Kamar yadda take faɗa masa a kullum, yau ma shine dai wato, "Babe, ka bani time kaɗan na ɗan sake gina career ɗina. I assure you, in dai ina rayuwa kai ma kana yi, to da yardar Allah da ikon sani da kai mallakin juna ne." Daɗin maganar ta sai masa, don haka ya tsinci kansa da washe mata baki. Gane da ya washe haƙoransa ya saka ta darawa ta ce, "Baka da dama baby, baki ɗayanka." Tana ƙoƙarin buɗe motar ta yau mararece ce, "Baby, mu je mota na mana." Daga gida guda ɗaya ta ce, "Au, kai ma ka fara looking down on my car kamar kowa ko? Kana jin kunya mu je high class restaurant na aje mota na a ce ga motar budurwar mai Alhaidar ko? Okay, good, ka wuce, ni ma bari na tafi gida kar na kunyata ka." Saurin riƙe bakinsa ya ce, "A'udhu billahi girlfriend, menene haka kuma? Ke ma kin san dai I will never look down on you. Beside, motan ki ya fi Rolls Royce Phantom ɗina, 'cause ni daddy ya siya min, ke kuma you bought this with your hard earned. I'm sorry idan na baki wrong impression." Gane da wani ce saka ta saka dariya sosai tana mai kallon sa. Kafin ta ce, "Oga, park well, I was just joking. Ka wani saka serious face kana bani jan ansa. Go hop in your car, ina bayan ka." Shafa kansa yana mai kallon ta kana ya ce, "Kisan wani abu?" Kada kai ta yi a'a, ganin yadda ya saka serious face tana tunanin a wani abu zai ce. "I love you" shine abin da ya faɗa ya shiga motar nata. Yana mai faɗin, "A motar ki zani nima." Haka nan ta ja su da ta yi da shi akan ya je ya shiga motarsa, amma ya ki, dole ta ja su suka tafi. Tana son tsokanarsa. Bayan long day na soyayya da suka sha, ta yi dropping ɗinsa ya ɗauki motarsa kana ya raka ta gida. Sun jima nan ɗin ma kafin suka rabu. Kana daga bisani suka yi sallama. Shi ma calls ɗin Moda da ta ringa gani ne yana shigowa wayanta, wanda ba za ta ce ga dalili ba, dan sabon abu ne. Ile kuwa tana shiga gidan suka ci karo da Moda, wadda ke faman safa da marwa a falo cike da damuwa. Cikin kulawa Kiswa ta karasa bakin ta ɗauke da sallama ta ce, "Moda, na ga kiranki ina hanyar shigowa, shine ya sa ban ɗauka ba. Allah ya sa lafiya." Marin da Moda ta ɗauke ta da shi ya fi komai ɗaure mata kai. Da mamaki take bin Modan da kallo, wadda ke faman kumbura kamar wata mesa, kana ta nuna ta da ɗan yatsa ta ce, "Duk wani abu mai kyau bai dace da ke ba, baki cancanci duk wani abu da yake da kyau a rayuwa ba. Sannan ki san da sanin cewa I cursed you, ba za ki taɓa samun ci gaba a rayuwarki ba. Da haka tun muna mu biyu ko mu biyu muka san magana nan, ki yi saurin rabuwa da Alhaidar, domin jelar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ba sa'an ki ba ne, ba tsaran ki ba ne ba. Haidar irin mazan da ya kamata su yi ma Fari rububi ne, ba ke ba, stinky poor open. Saboda kin tsotsin munafurci kin iya ɓoye relation ɗinki har na shekara babu wanda ya sani. Yanzu da ban gan ku ba tare da haka ba za ki faɗa min ba. Kin mai da kowa ɗan iska ko? To Allah ya tona miki asiri." Tana kai aya ta juya don barin falon. Cikin ƙarfin hali Kiswa ta ce, "Ki yi haƙuri Moda, amma ba zan iya rabuwa da Haidar ba. Abu guda ɗaya zai raba mu, wanda shine mutuwa. Sannan ba dan na ɓata miki ba ko na miki rashin kunya ba, amma kowa da kika gani yana rayuwa maraya ne a tafi. Magana kuma ba za ta yi nasara a rayuwa ba. Wannan ba sani na ba ne ba, ba kuma ni na tsara ba, na Ubangiji ne." Kafin wanda ta furta wani abu Kiswa ta bar gurin dan nufa ɗakin ta.
Samir da ke sama yana kallon komai ne ya sako don fita, ya kalli Moda ya ce, "That's embarrassing, Moda, stop it already mana. Ni ban gama yarinyar nan ta tsare miki ba. Duk kin bin yin saka ta a gaba. Dan Allah Moda, ki daina mana, kar ta raina ki." Cike da bala'in da bata sauke wa Kiswa ba ta ce, "To dan ubanka Samir, ka hana ni magana. Sannan tunda Zubaida ta ce ba zan rintsa ba, wallahi ko gyangyaɗi ba za ta yi ba. Idan ba bala'i ba an kawo yarinya an ajiye min ban haifa ba na raina, to ta auri mai kuɗin na gani. Wannan tala ɗin da ta fito nan za ta koma ta aura, amma ba a Abuja ba." Wani dogon tsaki ta ja ta haura sama, a zuciya tana mata wani irin zafi. Don har ga Allah ba ta son dangin miji kamar a ce Kiswa da ta raɓe su. Kada kai Samir ya nufi ɗakin su Kiswa. Sau biyu yana kwankwasawa kafin ta bashi izinin shigowa. Bayan ta gama daidaita kanta, yana shigowa ta washe masa haƙoranta ta ce, "Yayi Samir?" Murmushi ya ce, Yes." Yana mai jin stool ya zauna, kana ya ce, "Don't fake it, I saw everything." Murmushin yaƙi ta ce, "Ka yi haƙuri ya Samir, na san na yi ma Mora magana out of turn, na kasa riƙe kaina ne." Hannunsa ya saka ya kama nata ya ce, "Ki daina yawan bada haƙurin nan Kiswa akan abin da ba laifinki ba ne ba, ba na son shi. Trust me, idan da ni ne a maimakon ki, I will have acted worst. Ki yi haƙuri, na san abin da babu daɗi zan faɗa miki ba kuma zai zan faɗa miki magana kuma ba zai justifying halayyar mu daga gare ki ba. Ki ƙara haƙuri, wata rana sai labari. Eh, kafin na manta, wane ne Alhaidar?" Dan kasa sai da kanta kana ta ce, "Is your in-law to be." Rike baki ya ce, "Ka ji yarinya babu ko kunya." Dariya ta sa tana mai yin ƙasa da kanta, inda shi ma ya taya ta yana mai faɗin, "Ke ma daina jin kunya ta ai." Haka cikin hirarsu ya kawar mata da damuwar Moda, inda suka kafa hirar Haidar. To masu nan zamu kwana, kusance da ni a kashi na gaba. Kwana lafiya.